Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ya ji daɗi yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake neman sa domin kafa gwamnatin domin haɗin kan ƙasa. Tinubu ya yi masa tayin muƙami a gwamnatinsa, sai dai Kwankwaso ya ce har yanzu bai ga matsaya ba kuma ba su cimma matsaya a dangane da wannan lamari ba. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan ne lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ƙarin bayani kan ganawarsa da suka yi da shugaban ƙasa a ranar Juma'a kimanin sa'a 2 kenan. Tattaunawar na zuwa ne daidai lokacin da dambarwarsa ke ƙara tsamari a ɓangaren sabuwar gwamnatin jihar Kano da kuma tsohuwar gwamnatin APC da ta shuɗe. Sai dai da alama tattaunawar tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sake samun kyakkyawar alaƙa da kuma mara baya da jam'iyyar ta NNPP ke samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Kwankwaso dai ya ce daga cikin abubuwan da suka tattauna kuma suka fi mai da hankali a ganawar tasu ta sirri, sun tattauna ne akan harkokin gwamnati da kuma ci gaban ƙasa.